Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu wannan lokaci da muke kawo muku bayanai a game da abin da ya shafi tarbiyyar yara. A yau Allah ya ba mu nufi, Allah ya kawo mu lokaci da zan fara zama kan abin da ya shafi tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara wani abu ne wanda yake muhimmanci sosai, shine ƙashin bayan tafiyar kowace al'umma. Kuma idan aka san yadda za a tarbiyyantar da yaro, to shine zai iya ba mu yanda za a samu ci gaba a cikin rayuwar duniya da ta lahira. Idan aka iya tarbiyyantar da yaro tarbiyya ta gari, to shine za a samu jagorori na al'umma na gari. So da haka shi kenan matsala ce muhimmiya sosai. Wannan matsala tana da muhimmanci matuƙar gaske. Babu matsala da tafi ta muhimmanci, kuma ita ce da daɗaɗɗiyar maslaha, kuma ita ce makullin asasin bahasin rayuwar ɗan adam tun daga kasancewar shi ƙarami. Idan mun lura za mu ga musulunci ya kawo marhala uku ta rayuwar yaro. Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa yaro a shekara 7 na farko sarki ne, a shekara 2 na tsakiya bawa ne, a shekara na uku guda 7 na uku a waziri ne. Wato abin da ake nufi anan shine a shekarar farko zuwa shekara 7 na uku yaro sarki ne. Wato shekara 7 sarki, shekara 7 a bawa, shekara 7 waziri. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ya bayani. A shekara a 7 na farko yaro a matsayinsa na sarki lokacin da ake mashi hidima tun daga shekara 1 zuwa 7. Amma daga shekara ta 7, idan shekara ta 7 ya cika ta 7 ya shiga ta 8 har zuwa shekara 14 bawa ne. Lokaci ne da za a nuna masa jajircewa da haƙuri da juriya. Lokacin da za a koyar da shi tarbiyyar zama a abin nan, wato namiji ko mace ta zama mace a wannan lokaci. Lokaci ne ma da za a iya dukan sama a ladabtar da shi idan ya wani abu, sai dai kamar yadda za mu zo bayani, duka ya keɓanta da uba ne. To haka yaro yake a wannan shekaru. Idan ya kai shekara 14, to wannan sarauta da ya ta shekara 7 na farko da kuma bauta da ya ta shekara 7 na biyu, shekara 14, to zai iya riƙe ragama mulki. Idan mutum ya kai shekara 14, inda aka bi shi bisa tarbiyyar musulunci da ya masa, to za a iya ba shi riƙon gida, za a iya ba shi riƙon gari, za a iya ba shi riƙon kowane abu mafi muhimmanci, sai dai hanyar ce ba a bi daidai. Don haka ana so yaro ko da yake kaiwa shekara 14 ya zama cikakken mutum, ko yarinya ta zama cikakkiyar mace ta yadda za ta iya riƙe gida, in namiji ne zai iya riƙe gida. Haka musulunci yake so a yi masa tarbiyya. To wannan bayanai namu sun za su ƙunshi fasaloli ne. Wannan fasaloli duk da za mu karanta, na rubuta wani abu mai kama da draft nasu, na kuma rubuta su a taƙaice littafin gaskiya. Akwai littafin alaƙar iyaye da 'ya'ya wanda na wallafa wannan, sannan kuma na faɗaɗa shi sosai gaskiya littafin, na mai da shi tarbiyyar yara a musulunci. Sai dai tarbiyyar yara a musulunci har yanzu kwa intanet ban fara sakin shi ba tukuna, sai dai akwai fasalolin shi a yanzu haka. Fasalolin shi na farko su ne za mu bi a hankali a taƙaice domin mu cimma hadafin abin da muke so mu cimma. Wato kusan fasalolin guda 7 ne. A fasali na farko mun yi bayani kan yarjejeniyar rayuwa, abin da muka kira shi yarjejeniyar rayuwa. Ko da ke ban yi printing ɗinsa ba na kawo, amma tun da abin wanda yake a ƙwaƙwalwa ta gaskiya zan takaita shi sosai a cikin bayanai. In ya so daga baya sai in koma wannan littafi da shi an riga an wallafa shi, Wanda yake magana kan alaƙar iyaye da 'ya'yansu, wanda muka wallafa. In ya so sai mun ɗan taɓa wani abu daga cikinsa, amma wancan littafin idan ya fito ya fi wannan girma sosai, saboda shi yana da faɗi sosai da faɗaɗawa da fasalolin marhalolin tarbiyyar yaro a cikin shekara 7 na farko, me za a yi masa shekara na biyu, 7 na biyu me za a yi masa, shekara 7 na uku me za a yi masa, wato har ya zama shekara 21 kenan. Ko da yake idan ya kai shekara 14 ya fita daga zama yaro, ya zama matashi. Yauwa, in yarinya ce ta zama budurwa, amma duk da haka shari'a ta kira shi yaro har ya kai shekara 10, 21. To, a fasali na farko, yarjejeniya, mun yi nuni kan abubuwa da daman gaske, za mu bi su a hankali. Yarjejeniya kan rayuwa. Me yarjejeniya kan rayuwa? Idan kana son ka samu yaro kai masa tarbiyya tun farko, to kana buƙatar wanda za ku zauna ku samar da wannan yaron. Ba wai su za su samar da shi, ma'ana wanda in Allah ya baku, to lallai me za a yi? Mu sani da farko dai Allah ne yake ba da 'ya'ya. Yauwa, Allah ne yake ba da 'ya'ya, ba laifin mutum ba ne. Sau da yawa wani babban takaici, mummunan al'ada, idan aka haihu, idan aka yi aure ba a samu haihuwa ba sai a damu. Idan musamman an yarinya ce ba ta haihuwa, to shikenan sai a fitine ta, a tsangwame ta. Wannan yana daga cikin mafi munin halin al'ummarmu. Har ma wasu kan takura, wasu masu ce ko dai a mata kishiya ko a sake ta. To wannan yana daga cikin mafi munin abin da ake na takura mata. Idan namijin ne kuma ba shi da haihuwa, wani lokaci sai ga matan sun yi haƙuri sun zauna shi haka nan, kuma ba mai takura masa. Wannan zalunci ne sosai, a nuna bambanci tsakanin namiji da mace. Duk wanda baya haihuwa Allah ne, ba laifinsa ba ne. Sannan kuma ba haihuwa ne hadafin samar da mu ba, cewa hadafi shine dole sai mutum ya haihu. Haihuwa wani albarka ce, ni'ima ce daga Ubangiji, arziki daga gare shi. Dan bai ba mu ba sai mu haƙuri, mu dangana, mu yi addu'a. Ba mamaki ma Allah ya hana mu haihuwan ne saboda wata maslaha. Wannan yana da muhimmanci mu san wannan. Kamar malamin mu a irfani yana cewa malamin sa na irfani, wasu miji da mata sun zo daga Tehran, wani gari da zuwa Qum, suka nemi yi musu addu'a haihuwa, ya ce su haƙura saboda ya duba musu istihara wajen Ubangiji sai ya ga ba kyau haihuwar tasu kwata-kwata. Yayye suka ce su kowane irin ɗa ne a wasu, ya ce to shikenan. Ya roƙa musu Allah, suka aka samu ciki, har ma suka zo suka bishi albishir an samu ciki, suka yi godiya. Ya ce ku gode Ubangiji, shi ba ku ɗa ba ni ba. Sannan kuma ku zargi kanku akan abin da zai biyo ba. Abin da ya ce musu kenan. Tunda aka haifi ɗan sai zamanto ba iya komai. An haife shi na ƙasashe, ba iya kansa tsarki, ba iya sa komai, har yaro ya girma. Sai ta kai ta kawo sun kai yaro ya kai shekara 13 suna wahala da shi. Suna kuka suka dawo malamin, a yaro su Allah jikansa, amma lokacin bai rasu ba. Suka zo wajen suna cewa wai babu wata hanya da zai addu'a Allah ya ɗauke ran yaron, tunda shi ya addu'a suka samu. Zai ce sam, haramun ne kashe rai kowace iri ce, haramun ne. Ya ce ba maki hidimar da za su yi mishi da wahalar da za su yi ta zamanto kafara gare su daga dukkan zunuban da suke a rayuwarsu, su shiga aljanna da shi, amma babu ta hanya. Suna kuka suna nadama, suna ina ma dai Allah bai ba su wannan yaron ba, ina ma dai Allah ya ba su ba da. Saboda haka wannan kada mutum ya damu kansa Allah bai ba shi ɗa ba. Muhimmi shine aiki na gari. Akwai wani wanda ya ce mun ai idan mutum ya samu ɗa sunan shi zai wanzu. Na ce san ba haka ba ne, wannan ba dalili ba ne. Annabawa nawa ne ba su da 'ya'ya sunan su wanzu? Waliyai bayan Allah, marubuta, masu tunani a duniya, wa ma yake da labarin 'ya'yansu? Waye zai gaya man dan Ibn Sina a yanzu haka? An gaya ma yana da ɗa? Amma yanzu fa idan yana da ɗa, waye san ma ɗansa? Farabi fa, Alkindi. So da haka zaka lissafa mazaje da yawa ba kamata tunanin 'ya'yansu. Wannan ba shi ba ne yake dawamar da mutum. Abin da ke dawamar da mutum, Ubangiji ne yake dawamar da sunan mutum. In mutum ya ɗauka shi zai iya dawamar da sunan kansa, ya yi kuskure. Ubangiji ne yake dawamar da sunan mutum. Ko me kai, Ubangiji in ya ga dama zai sanya ambatanka na ƙarshe. Hatta da annaba da yawa Ubangiji bai ba mu labarin su ba, bai dawamar da sunan su a na ƙarshe ba har yanzu. Annabi Ibrahim yana cikin wanda aka dawamar da su Da sunansu a na ƙarshe yanzu muna jin su. Saboda haka tun farko matsalar yaro, mu san Allah ne yake bayarwa. Kada mu sake mu takura mace don bata da yaro, bata da ɗa, ko mu takura namiji don baya haihuwa. Wannan kuskure ne babba, mummuna al'ada ce da ake damun mace. Na'am, idan ɗaya yana da haƙƙi ya ce, to tunda baka haihuwa ni ina son zurin haihu, ya rabu da ita ko ta rabu da shi, su yarjejeniya su rabu da juna cikin aminci da zaman lafiya ba tare da fitina ba. Shikenan sai ya sauke mata tafi. Ita ma haka, in shi ne baya haihuwa, to ta ce masa ita gaskiya tana son ta tafi saboda tana son ta haihu, wannan wani abu ne daban. Yanci haƙƙi na ne ta nemi saki kuma su rabu cikin ni'ima, cikin sauƙi, cikin jin daɗi, cikin soyayya ba tare faɗa ba. Haka ma in ita ce ba ta haihuwa, zai iya yin kishiya in yana son haihuwa, ya ce to ni fa zan aure wata dan ina son haihuwa. Sannan ita bai kamata ba ta damu. Kamar yadda shi kuma dan ya aure wata tana haihuwa bai kamata ba ko kusa ya nuna mata bambancin kallo ko kaɗan. Wannan zalunci ne idan ya nuna mata bambanci. Mafi hatsari, mafi ba macen da take ba tausayi irin matar da ake gori ba ta haihuwa. So da haka wannan abin kuka ne, abin takaici ne matuƙar gaske idan mace ba ta haihuwa, a tausaya mata. Kada a saki, kada a saki ko da wasa a yi mata gori. Wannan zunubi ne babba a wajen Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Kuma ina fatan matan da ba su haihuwa su yi haƙuri da gorin da aka yi musu. Ladan gorin kawai ya ishe su su samu aljanna akan wannan, su bi ubangijinsu, su nemi addu'a kuma Allah ya ba su. Akwai kuma nau'i yanzu ilimi ma ya ci gaba, akwai hanyoyin da ake na renon genetic har su yi ƙarfin da za su iya ba da haihuwa. Suna iya komawa likita domin shawarwari. Da yawa ba sa komawa likitanci domin shawarwari. To wannan yana da muhimmanci sosai mu san wannan. To bayan wannan mun san wannan, sai mu san cewa aure yarjejeniya ce, rayuwa tsakanin mutane biyu. In Allah yadda, na so a ce na yi firintin koya littafin, amma dai fihirsa ce a gabana. Abin da ke cikin littafin na san abin da ke ciki tun na rubuta shi. Zan yi ƙoƙari in gaban fihirsa din a hankali a hankali ina musu khulasa sosai, tunda ba ajin karatu ba ne, aji ne wanda yake mana so kawai mu nuni kan wasu abubuwa mu wuce daidai gwargwado, ba wai dole ba ne sai mun faɗaɗa. Abin da za mu iya zama 10 akan zaman karatu da shi, in muke zama ɗaya a nan ya wadatar, tunda nuni ne kawai muke so mu yi. Da wannan zan ce sai an jima za mu sake haɗuwa a wani karo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.